الحمد لله، الحمد لله الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أفضل من قام بصلة الأرحام أمرا وفعلا، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أحسن من اقتدى بالرسول وتمسك بسنته حفظا وعملا. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى وراقبوه، وراقبوه مراقبة من يعلم أن ربه يسمعه ويراه. ثم اعلموا عباد الله أن الله تعالى جعل نسب الإنسان وشائج وأواصر تتقوى كلما كمل تقاربها وتلاحمها، وأمر بما يقويها ويرسخ أسسها وجذورها، وهو الصلة الدائمة، ونهى عن كل ما يضعفها ويستأصل شأفتها وينسف بناها، ألا وهو القطيعة والتدابر والتنافر. والرحم هي القرابة، سميت بذلك لأنها داعية للتراحم بين الأقرباء. وصلة الرحم موجبة لرضا الله عن العبد، وموجبة لثواب الله للعبد في الآخرة. وقد أمر الله بها عباده في كتابه العزيز، فقال جل من قائل: وآت ذا القربى حقه، أي قرابتك من أبيك وأمك، والمراد بحقهم برهم وصلتهم. وقال في سورة النساء: واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، أي اتقوا الأرحام أن تقطعوها. وقال ذاكرا في سورة الرعد صفات أولي الألباب: والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل. والمراد على أحد وجوه التفسير في ذلك أن ما أمر الله به أن يوصل الرحم والقرابة. وقد أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم كذلك بصلة الرحم، فقال في الحديث المتفق عليه عن أبي هريرة رضي الله عنه: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليصل رحمه، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. وهو مسلمين، bayan yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ina jan hankalinku da ni kaina mu ji tsoron Allah mai girma da ɗaukaka, kuma mu kiyaye shi, mu san cewa yana kallon mu, yana jin mu, yana sanin abin da muke aikatawa, yana sanin abin da yake jujjuyawa a cikin zukatanmu. Sannan ya ku bayin Allah, mu sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci ɗan adam kuma ya sanya nasabarsa, silsilar alaƙarsa da junansa da ‘yan uwansa ta zama wata sarƙafefeniya ce, alaƙoƙi ne. Wannan a ce ɗan wannan ne, wannan a ce baban wannan ne, wannan a ce kakan wannan, wannan a ce ƙanin wannan, wannan wan wannan, waccan gwaggon wannan, waccan kuma innar wannan. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya sassarƙafa alaƙa tsakaninmu.
Kuma sannan waɗannan alaƙoƙi suna ƙarfafa ne duk lokacin da aka samu ƙarfin kusantar juna da tunawa da juna da kyakkyawar mu'amala da juna. Allah Maɗaukaki ya yi umarni da dukkan abin da zai ƙarfafa wannan alaƙoƙi da suke tsakaninmu, tsakanin uba da 'ya'yansa a samu alaƙa mai kyau, tsakanin wa da ƙannensa, tsakanin ƙani da yayyansa, tsakanin ya da ƙannenta, tsakanin ƙanwa da yayyanta. Haka nan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa waɗannan al'amura a ƙarfafe su. Duk abin da zai gyara alaƙa tsakanin juna da 'yan uwa, to wannan shine wajibin abin da Allah maɗauki ya umarce mu da shi. Ya umarce mu mu aikata dukkan abin da zai ƙarfafa wannan alaƙoƙi, wanda kuma zai ƙara ƙarfin usulinsu, asalinsu da ginshiƙinsu da aka gina su a kai. A ce waɗannan zurriyar wane ne, to a tsakaninsu a riƙa ganin alheri, kar a riƙa jin mummunan abu. Sannan kuma wannan abin da Allah ya sanya a tsakaninmu don ya zama sababi da zai ƙarfafa alaƙa tsakaninmu, shi ake ce ma silatul rahim, wato sadar da zumunci, wanda shine abin tattaunawar mu a yau. Sannan Allah Maɗaukaki ya yi hani daga dukkan abin da zai raunana alaƙa ta zumunci tsakanin 'yan uwa da junansu, da kuma dukkan abin da zai iya kaiwa ga a tumɓuke alaƙar tun daga asalinta, a sheƙe ta kamar da ake sheƙe ƙura. To duk abin da zai kai zuwa ga wannan, Allah Maɗaukaki ya sanya shi haramun ne, haramun ne, kuma haramun ne. Wannan abu shi ake ce ma alqati'atu, shine yanke zumunci da rashin alaƙa da zumunci da ƴan uwa, da kuma juya baya da rashin kulawa da rashin sallama da makamantan waɗannan al'amura. Don haka duk abin da zai ƙarfafa alaƙar ka da ƴan uwanka, wajibi ne Allah ya yi umarni da shi. Duk abin da zai raunana alaƙa, ya jawo ba a tattaunawa da juna, ba a kula juna, to wannan sunansa haramun. Allah ya haramta irin waɗannan al'amura. Abin da ake ce ma sadar da zumunci, ko shi zumuncin kansa, an sanya wa zumunci wannan suna na rahim, sunansa kenan ar-rahim. Domin ne? Domin wani abu ne da yake jawowa a samu tarahumi, a samu jin ƙan juna tsakanin 'yan uwa na jini. Wannan a wata mahangar kenan. A wata mahangar abin yana komawa ne zuwa ga asalin abin da ake ce ma rahim, shine mahaifa, cikin da yake ɗaukar ɗan tayi har a haife shi, shine ake ce ma ar-rahim. To duk wanda yake da kana da wata alaƙa da shi, za ka ga asalinta tana koma ga wannan, ko ta hanyar namiji ko ta hanyar mace, amma dai akwai dangantaka wadda take komawa zuwa ga mahaifa ta iyaye da ta haɗa. To wannan sadar da zumunci wani abu ne da ke sabbaba Allah ya yarda da mutum. Duk mutumin da yake son Allah ya yarda da shi, to ya sadar da zumuncinsa. Sannan kuma yana sabbaba samun lada babba ranar lahira daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala ga shi bawan da yake tsaye da wannan wajibi, yake aikata abin da aka umarce shi akan wannan ɓangare. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin littafinsa a suratul Isra'i yana umarni wa ati dhal qurba haqqahu, kuma ka baiwa ma'abucin alaƙa ta jini, ma'abucin kusanci, ka ba shi haƙƙinsa. Duk wanda Allah ya sanya alaƙa ta jini tsakaninka da shi, to yana da haƙƙi ba irin kowanne mutum ba. Mu duba mu gani a wata ayar kuma a suratul Nisa'i, kafin wato wadda Allah madauki faɗi a farkonta zan dawo kanta. Allah yana cewa wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a, sai wa bil walidayni ihsana wa bi dhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari al junubi was sahibi bil janbi wa bil sabili wa ma malakat aymanukum. Wa abudullaha, ku bauta wa Allah, wala tushriku bihi shay'a, kar ku yi tarayyar kowa da shi, kar ku haɗa shi da wani a wajen bauta, shi kaɗai za a bautawa. Bayan ya yi wannan, ya faɗi wannan, sai kuma sai wa bil walidaini ihsana, iyayenku guda biyu a kyautata musu. Mun sha magana dai akan wajibcin biyayya daga ɗa zuwa ga iyayensa da zaman lafiya tsakaninku da su, Da kyautata musu da kuma yin dukkan abin da zai faranta musu rai, muddin dai ba umarni suka yi da abin da ba daidai ba. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci a bayan ya ce wal jaru dhul abin wa bil walidaini ihsana, sai ce wa bi dhil qurba. Nan ita ce maganar da take da alaka da wannan magana da muke yi. Wa dhil qurba, da ma'abocin kusanci. Duk wanda Allah ya sanya alaka ta jini tsakaninka da shi, to yana da haƙƙi a kanka. Ka duba ka gani, bayan haƙƙin Allah na abauta masa, sai aka biyo baya da haƙƙin iyaye, sai aka ukunta, ma'ana aka faɗi na uku shine ɗan uwanka na jini wanda yake akwai alaƙa ta jini tsakaninka da shi. Bayan uwa da uba, to akwai wa, akwai ƙani, akwai ɗa, akwai jika, ɗan wa, ɗan ƙani da makamantan waɗannan, mazansu da matansu, duka kowanne yana da haƙƙi. Allah subhanahu wa ta'ala a farkon suratul nisa'i yana cewa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arhama, kuma ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah, Allah wannan da kuke yi wa juna magiya da shi. Idan za ku zo tsakaninku da juna kuna magiya, ka ce don Allah ka bani kaza, don Allah ka bani kaza. Sannan sai ce wal arhama, ma'ana wattaqul arhama an taqta'uha, kuma ku kiyaye, ku ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala a haƙƙin dangantaka da uwantaka, kar ku yi abin da zai warware alaƙa tsakaninku da ‘'yan uwanku na jini. Sannan a suratul Ra'd yana ambatan Allah subhanahu wa ta'ala yana ba da labarin siffofin ulul albabi, ma'abuta hankula, masu hankali. Sai ya ce su ne wallazina yasiluna ma amara Allah bihi an yusal, su ne waɗanda suke sadar da abin da Allah ya yi umarni a sadar da shi. Ka je ka bincika a Qur'ani menene Allah ya umarni a sadar da shi. Saboda girman sa ma sai Allah ya ɓoye sunan a nan wurin, inda yake sukan waɗanda kuma suke warware shi ma sai faɗi irin waɗannan waɗanda suke yaqta'una ma amara Allah bihi an yusal wa yufsiduna fil ard. Su ma nan ana ɓangaren suka ga masu irin wannan aiki na yanke sadar da zumunci. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu daga wannan mummunan aiki. Sannan har yanzu abinda ake nufi a wannan wuri da alladhina yasluna ma amara Allah bihi an yusal, waɗanda suke sadar da abinda Allah maɗaukaki ya umarni da shi, abinda ya umarni a sadar da shi ɗin nan shine zumunci. Manzon mu kuma sallallahu alaihi wa sallama yayin umarni da cewa a sadar da zumunci. Ya zo a cikin hadisin da Bukhari da Muslim suka rawaito daga Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, duk wanda ya kasance shi mai imani ne da Allah da ranar ƙarshe, wato ran tashin alƙiyama. Me yasa a wurare da yawa Allah maɗauki ke haɗa mu da maganar imani da Allah da kuma ranar ƙarshe? Imani da Allah a matsayin abin bauta, shi kaɗai za a bautawa, shi ne ya cancanta shi kaɗai a bauta masa. Sannan imani da ranar da za a baka sakamakon wannan aikin. Waɗannan abubuwan tare suke da juna. Lalle kai imani da Allah, kai imani kuma da ranar da za a baka sakamakon aikinka. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya imani da Allah da ranar ƙarshe, falyukrim dayfahu, to lalle ya karrama, ya girmama baƙonsa. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, wanda kuma ya kasance har yanzu yana mai imani da Allah da ranar ƙarshe, sai ce falyasil rahima, ya sadar da zumuncin da ke tsakaninsa da ƴan uwansa na jini. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, wanda kuma ya kasance har yanzu yana imani da Allah da ranar ƙarshe, falyaqul khairan aw liyasmut, to ko dai ya faɗi alheri ko kuma yayi gum bakinsa alaikum, ya shiru, kada ya ce komai. Domin da ka faɗi abin da zai ja maka halaka, wanda a ce ka rufe bakinka ka yi shiru. Shahidi dai abin da ke da alaƙa da wannan tattaunawa ta mutum shine faɗinsa wanda ya imani da Allah da ranar ƙarshe to ya sadar da zumuncinsa. Sadar da zumunci yana cikin manya-manyan ko farko-farkon abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi ishara, ya yi umarni da su tun farkon zuwansa Madina. Yana zuwa Madina, farkon abin da ya umarni da shi maganar sadar da zumunci. Yake cewa alaihi salatu wassalam, A cikin hadisin da al-Imam Tirmidhi ya rawaito daga Abdullah bin Salam radiyallahu anhu, hadisin kuma ingantacce ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: afshu salama, ku yaɗa sallama. Duk inda ka tafi ka yaɗa sallama, ma'ana alamar ka aji kana sallama ga mutane, ba in ka zo wucewa ka ce barkan ku dai ba, a'a, assalamu alaikum. Ba iya yi ba ne, ba sanade ba ne, magana ce mai kyau, kuma ita ce umarnin Allah, kuma ita ce sallamar 'yan aljanna. Wane ne baya so ya sallama irin ta 'yan aljanna? In 'yan aljanna sun haɗu da junansu, abin da suke wa junansu shine assalamu alaikum. To ka riƙa yaɗa wannan in ka ga jama'a. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: wa at'imu ta'am, kuma ku ci da abinci, ku ɗauki abinci ku riƙa bai waɗanda ba su da shi. Sannan sai ce: wasilul arham, ku sadar da zumuncin ku. Sannan ya ce: wa sallu bil laili wan nasu niyam, ku riƙa yin sallah da daddare alhali mutane suna bacci. Tadkhulul jannata bi salam. In kuna yin waɗannan abubuwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za ku shiga aljanna da aminci. Shiga aljanna da aminci, malamai suka tattauna me ake nufi da shiga aljanna da aminci. Duk wanda ya shiga aljanna da ma ya samu aminci. To amma nan ana maganar irin shigar ma da za ka yi bayan cewa kai ɗan aljanna ne, to shigar za ka yi shiga ta aminci. Wacce ce shiga aljanna ta aminci? Ka yi shiga dukhulan awwaliyan la dukhulan ma'aliyan. Ka yi shiga aljanna a cikin sahun farko na 'yan aljanna. In aka tashi ba sai an kai mutum wuta an azabtar da shi, a fito da shi, a wanke shi, sannan a shigar da shi aljanna. Wannan sunansa dukhulan ma'aliyan, wato shiga ta makoma, ma'ana ƙarshen makomarka dai ita ce aljanna, amma kuma sai da aka ɗanɗana abin da ba a so a ɗanɗana shi. To Allah ya sa mu shiga aljanna bisalam. Daga cikin manyan ayyukan da za su sa mutum ya shiga aljanna lami lafiya cikin irin wannan natsuwa da kwanciyar hankali, wallahi shine ya sadar da zumunci tsakaninsa da ƴan uwansa da danginsa na jini. Wal arhamul ladina jaa al-amru fil qur'ani was sunnati bi silatihim, su wane ne dangogi da ƴan uwa waɗanda a ƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka yi umarnin a sadar da zumunci tsakaninsu? Su ne duk mutumin da tsakaninka da kai da shi akwai nasabun, akwai alaƙa ta jini, akwai dangantaka, shi ake nufi da nasab. Sawa'un kana yarithuhu am la, shin wannan zai gaje ka ko ba zai gaje ka ba, ko da gado tsakaninku ko ba gado, in dai dan uwa ne na jini to duk sun shiga, har wanda ba za su gado ba duk ana buƙatar wajibi ne tsakaninka da su a sadar da zumunci. Haka nan kuma maharami ne ko ba maharami ba, akwai aure tsakaninku ko ba aure tsakaninku da ita ko tsakaninta da kai, to duk wannan yana cikin dai bai hana bai kuma fidda ita ko fidda kai daga da kai da ita ko da kai da su ko da kai da waɗancan ku zama wato dangin juna ba. Wannan kuma shine a magana, ita ce magana mafi ƙarfi. Wasu malamai suna cewa abinda ake nufi da al'arham su ne iya wanda yake wato maharamai, amma magana mafi ƙarfi ita ce wanda suke da maharami da ba maharami ba, in dai akwai alaƙa ta jini tsakaninku to akwai umarnin cewa ku sadar da junanku kuma ku riƙa alaƙa mai kyau. Da za a ce mutum abinda ake nufi da waɗannan maharim faƙat, inda an ce abinda ake nufi su ne iya waɗannan waɗanda suke maharamai kawai, to ba kun ga fa duk 'ya'yan baffanka sun fita daga wannan umarni, domin su ba maharamai bane, akwai aure tsakaninka da su. Haka nan kuma 'ya'yan kawunanka, dangin uwa kenan, su ma da sun fita. To kuma kun ga ko ba waɗannan abu ba, wannan ba daidai bane. Wannan kuma a nassi ma na Qur'ani waɗannan suna cikin waɗanda ana sa su a zawul arham. Don haka abin da ake nufi dai da dangi na jini su ne duk wanda yake ko akwai gado tsakaninku ko babu, ko maharami ne ko ba maharami ba, in dai akwai dangantaka ta jini to lalle wajibi ne a tsakaninka da su a sadar da zumunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yana cewa: inna Allah yusikum bi ummahatikum, Allah yana umarta ku, yana muku wasiya da iyayenku, ku kula da iyayenku mata. Uwa da ta tsuguna ta haifi mutum, haƙƙinta a kansa ba kaɗan ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ne masa umarni, yana masa wasiya ya kula da uwa da ta haife shi. Wa a'adaha thalathan, sai da ya maimaita wannan sau uku.
Allah yusikum bi ummahatikum, inna Allah yusikum bi ummahatikum, inna Allah yusikum bi ummahatikum. Lalle Allah ya nemi muku wasiya. In an ce an ma wasiya, ma'anarsa shine ka kula da wanda aka ce maka an ma wasiya da shi. Ka kula da uwa, ka kula da uwa, ka kula da uwa. Kar kai wasa da haƙƙin uwa da ta haife ka. Thumma yusikum bi abaikum, sannan sai faɗi ya ce sannan ya nemi muku wasiya da iyayenku maza, wato mahaifanku maza, uba kenan. Thumma yusikum bil aqrabi fal aqrabi, sannan ya nemi muku wasiya bayan uwa da uba, to kuma a riƙa bi da ƴan uwa, ƴan uwa wanda yafi kusa da wanda yafi kusa, sannan wanda yafi kusa. A wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana fifita a cikin ƴan uwar ne da hankali da wato ko akan waɗanda suke mata ma kafin maza, saboda mata buƙatar da suke yi ta ɓangaren abin da ya shafi kulawa, ɓangaren abin da ya shafi a bayan kulawa da abin da ya shafi wato rauni da suke da shi, a lura da cewa suna da rauni, a lura kuma da cewa suna buƙatar a kula da su wajen zamantakewa da dukkan abin da ya cancanta a ce ana aikatawa da su. Don haka wanda duk yake son ya zauna da Allah lafiya, ya zauna kuma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zama yana cikin mutanen Allah, mutanen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to zama ya siffantu da waɗannan siffofi, ya gabatar da wanda ya fi kusa sannan wanda ya fi kusa, kamar yadda ya zo a cikin wannan hadisi da na ambata mana, al-Imam Bukhari ya rawaito shi fil Adab al-Mufrad, haka nan al-Imam Ahmad da Ibn Majah, kuma al-Imam al-Hakim ya ce ingantacce ne daga hadisin al-Miqdam ibn Ma'di Yakrib ya kawo mana wannan hadisi da na ambata. Sannan al-Imam al-Hakim ya rawaito haka nan hadisi yana nan a wurin ashabu sunan su uku da Ahmad da Ibn Hibban daga Abi Ratqa radiyallahu anhu qala, yana cewa intahaitu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, na tuke wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na je gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa sami'tuhu yaqulu, sai na ji shi yana cewa ummak wa abak thumma ukhtak wa akhak thumma adnaka fa adnak. Yace uwarka, mahaifiyarka da ta haife ka, sannan mahaifinka, sannan ƴar uwarka, sannan ɗan uwanka. Kun ga abin da ke faɗa mana, ma'ana wajen kula da sadar da zumunci ka fifita ɓangaren mata ma akan ɓangaren ƴan uwa. Kana da ɗan uwa shaƙiƙi uwa ɗaya uba ɗaya, to yana da haƙƙi a kanka. Kana da ƴar uwa shaƙiƙiya uwa ɗaya uba ɗaya, tana da haƙƙi a kanka. Ko uba ɗaya kawai ko kuma uwa ɗaya kawai banda uba, to duk waɗannan in ka tashi ba da muhimmancin ka ya fara da mata kafin a dokan maza, saboda mata irin abin da suke buƙata na kulawa da kuma wato su kansu in ka lura kowa ya sani, in ka kwatanta tsakanin namiji da mace wa fi zumunci? Kowa ya sani mata sun fi zumunci, sun fi maza ƙoƙarin su zumunci. Kafin ka kula wata 'yar uwarka, ko uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya ko kuma uba ɗaya ko kuma uwa kawai, za ka ga ta kula ka, kafin ka kula ta sau ɗaya ta kula ka sau wajen 10 ko sau 3 alal aƙal. Wannan saboda ne kulawarsu da irin wannan ɓangare. To ya kamata a ce in ka tashi kana saka musu da alheri, ya zama cewa kana bibiyar su, kana kula su, kuma kana sadar da zumuncinsu. Ma'ana dai abin da ake nufi wajen wannan birni da kulawa da sadar da zumunci, to a fara da uwa, sannan uba, sannan sai masu bin su, haka nan wanda ya fi kusa, wanda ya fi kusa. Ma'ana wanda ya fi kusa da kai ya fi samun haƙƙi. Yanzu misali ana lissafawa, shaƙiƙi wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya, to haƙƙinsa ya fi wanda yake li'abi, wanda yake uba ɗaya kawai kuke ba uwa ɗaya uba ɗaya ba. Sannan kuma sai wanda yake uwa ɗaya ba uba ɗaya ba. Haka ake tahowa, haka ake tahowa, wanda ya fi kusanci sannan wanda ya fi kusanci. Haka nan sai a shigo cikin 'ya'yansu, yadda 'ya'yansu kake kula da iyayen, haka 'ya'yansu su ma suna da haƙƙi a kanka a kula da su, a yi wato kyakkyawar mu'amala da su. To 'yan uwa musulmi, me ake nufi da wannan sadar da zumunci ɗin? Wani zai tambaya, wai sadar da zumunci nan shine in kai ziyara, in ba da taimakon kuɗi, in yi waya, ko me ake nufi? To abin da ake nufi na farko, muwalatuhu, ka Ji cewa ma naka ne su waɗannan. Wannan ɗan uwanka ne, to ka ji cewa ɗan uwanka ne, abin alfaharinka ne, babu kyama tsakaninka da shi. Ko me yake aikatawa, ko da ba musulmi ba ne, yana da haƙƙi a kanka na sadar da zumunci. Wata rana Safiyatu bintu Huyayyin, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda mahaifinta shine Huyayy ibn Akhtab, shugaban Yahudawa a Madina kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har ma zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan an yi yaƙin Khaibar, aka ci waɗannan mutane da yaƙi, ya ɗauki wannan baiwar Allah a matsayin koyon gaya ‘yan ta kuma ya aure ta, Safiya. Bayan tana zaune a gidansa, Safiya tana cikin ummahatul mu'minin, iyayen mu'minai. Gashi asalin babanta bai Yahudi ne, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ta. Don haka duk wani abu da ya shafi labarin baya an shafe shi. To tana zaune a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, takan aika wa ‘yan uwanta Yahudawa da ƙannanta da yayyanta, ta aika musu ɗan wani abu, wato kasafi. Har aka tambaye ta ne, aka tambaye Annabi sallallahu aka kawo ake gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi tana da haƙƙin sadar da su, domin sadar da zumunci ba shi da alaƙa da addini. Duk yadda ɗan uwanka yake da munin halin da ka san shi mummuna ne, to akwai haƙƙi a kanka dai ka kula da shi. Ai daga cikin babban kulan da za ka yi masa, ka yi ƙoƙarin gyara shi. Tun da dai dole naka ne, ba da za a yi ka yanke shi ka yadda shi, a fidda shi daga zuriya ba zai yi ba, domin zuriya ta wuce, kuna ciki kuna zuriya, ɗan uwanka ne, ba da za ka yi da shi. A gyara alaƙa da shi. In shaye-shaye yake yi, ka bi hanyar da zai daina. In sata yake yi, ka bi hanyar da za a gyara tarbiyyarsa. In ya fi in kai yake hari ma ya kawo ko ya kashe ko makamancin wannan, ka ɗau matakin da za a samu kariya, a samu tsaro, yadda cewa ba zai aikata wannan aiki ba, kai kuma karkace za ka cuce shi. Amma a yi ƙoƙarin a gyara masa tunani. Na farko dai kenan a samu muwalatu. Muwalatu shine jibinta, kana son shi yana son ka, naka ne dole, jikinka ne, ɓangaren jiki, domin asali ɗaya kuka fito. Sannan kuma mahabbatuhum, ƙauna da soyayya, wannan shi ma haƙƙi ne a min ghairihim, wato ya zama cewa kana son su fiye da wani wanda ba su ba. Duk wanda ba su ba, to ƴan uwanka na jini su ne aula ka so su fiye da su. Saboda ne? Saboda wannan alaƙa ta ku ta jini. Wannan kuma kada wani ya ce to ai akwai alaƙa kuma ta addini, ya za a yi da alaƙa ta addini? In ana zancen alaƙa ta addini, to duk mutumin da ya fi kusa da Allah, ya fi kusa da ya fi damuwa da Allah, ya fi son Allah, ya fi son manzon Allah, ya fi biyayya ga Allah da manzon Allah, sai to shine naka. A nan ba za ka yi soyayya ta addini ga ɗan uwanka uwa ɗaya uba ɗaya wanda yake ba musulunci yake ba. Amma in musulmi ne, to wajibi ka fi son sa fiye da wanda ba shi ba, ko da musulmi ne shi kuma. Wannan shi ne abin da ake nufi. Sannan banda wannan, a ƙarfafa duk wani abu na gaggawar da zai sa alaƙar nan ta yi kyau tsakaninka da shi, banda gaba, banda hassada, banda munana masa tunani. A so shi soyayya ta don Allah, kuma ka so shi saboda cewa naka ne. A kuma duk abin da za ka yi na ƙoƙari na sadar da zumunci tsakaninka da shi wajen kai ziyara, idan ba za ka iya da ƙafa ba, kamar da Bahaushe ke cewa zumunta a ƙafa take, to yanzu bayan ƙafar akwai abin da ba ƙafar ba kuma ana iya sadar da zumunci da shi. Da ana zancen rubuta wasiƙa, a yanzu za ka ɗauki waya ka bugawa ne, an wuni lafiya, yaya gidan, ya yaran. Duk wanda kai ma wannan a cikin ɗan uwanka zai ji daɗi. Wannan abin ba zai manta da shi ba. Ba yadda za a yi wani ya tambaye shi ya wani kuwa, ce to na ruwana da shi ne, gona ma da shi na ma manta. In har ka buga wannan, ba zai saka a cikin waɗanda suka yanke masa alaƙa ba. Sannan kuma ka riƙa ɗaukar nauyinsa in yana da buƙata, in yana da wani abu da ke buƙata, karatu ne, aure ne, kula da gida ne da makamancin wannan, ba zai iya ba, a riƙa tallafa masa. Ba a ce a ɗauke nauyinsa ba, a'a, ya je ya nemi aiki ya kula da kansa. Amma shi ɗan adam ɗan adam ne, buƙata ta yau da kullum tana bijiro masa, wata ran ya iya, wata ran bai iya ba. To ran da bai iya din ba, a taimaka masa ya ɗan iya gwargwadon abin da za a samu. Sannan kuma a yi gaggawa wajen taimakon su.
Idan buƙata ta taso, da kuma wato kiyayewa ga jabr qulubihim, da gyara zukatansu. Duk abin da ya ɓaci na zukata, idan ka ga alamar ya fara nisa da kai, to tallafo shi, kar ka bari ya tafi. Mafi yawan inda ake samun baraka tsakanin mutum da 'yan uwansa shine idan aka bar wani ya balle shi kaɗai yake ta yin abubuwa, kuma ba a mai da hankali an dawo da shi cikin wato tafi tawaga ba. In ya balle ɗin nan, to zai je ya haɗa kai da wasu, ya yi zagi, ya ci mutunci, abin da yake asirin gidansu kuma sai riƙa tona shi, saboda me? Ba a yi ƙoƙarin jawo shi ba. Ya balle, an bar shi ya ballu. Ya kamata kuwa a ce in ya balle, a yi ƙoƙarin yadda za a dawo da shi, a ɗora shi, zuciya ta zama kusa da zuciya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara kusantar da zukatanmu. Wattalattufu bihim, duk wannan ina fassara mana abin da ake nufi da silatul rahim ne, sadar da zumunci. Daga cikin ma'anarsa tausasawa wajen magana, tausasawa, a tausasa musu kamar da kowane mutum yake son a tausasa masa, to su ma ƴan uwanka suna buƙatar ka zama kana tausasa musu. Wa taqdimuhum fi ijabati da'watihim, kuma ka gabatar da su wajen amsa kira. Idan aka samu gayyata ta zo maka guda biyu zuwa ga walima, ko wani ya gayyace ka zo gidansa ka ci abinci, to sai abin nan wasiƙun nan na gayyata suka zo tare, wannan ya zo, wannan ma ya zo, to idan ɗayan daga cikin ɗan uwanka ne na jini, ka fara gabatar da shi. Wannan son kai ɗin a nan a shar'ance ana buƙatar sa ba don wancan ba ka son sa ba, domin dama abin wajibi ne guda biyu ya haɗu. Idan wajibi ya haɗu guda biyu, ana nuna wani, ana duba wanne ne ya fi ƙarfi, da wajibin da a addinance wajibantu, da kuma wajibin da addini da kuma alaƙa ta jini. To wannan abin da ya haɗu guda biyu, da alaƙa ta jini da kuma addini, to sai ka gabatar da shi, sai ka je gayyatar wancan ɗan uwanka na jini. Wannan ko an ce maka kayi son kai, to nan ibada kai, Allah subhanahu wa ta'ala ka bautawa, domin kyautata alaƙarka da ƴan uwanka sama take da kyautata alaƙarka da kowa. Shi ne abin da ake lura a irin wannan lamari. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Sannan duk wanda yake da ƙarfi a cikinsu, ‘yan uwanka, to a ƙarfafe shi, a taimaka masa akan ƙarfi. In kuma mai zalunci ne ga wasu, a taimake shi a rage masa wannan zaluncin, ya dawo ya koma daidai. Kuma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana: unsur akhaka zaliman aw mazluma, ka taimaki dan uwanka, shi mai zalunci ne ko shi aka zalunta. Har sahabbai suke cewa, dan uwa wanda ya zama mai zalunci, ya za a taimake shi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ai taimakonsa shine a kama hannunsa a hana shi zalunci. Baka idan mai zalunci ne, a hana shi zalunci, a taimaka masa ya daina zalunci. Sannan kuma daga cikin abubuwan har yanzu, a sadar da zumunci har yanzu da tawabu'u tare da su, kar ya zama ana musu girman kai, sannan kuma ya zama ana ƙaunarsu da ƙauna ta zuci, sannan ana musu nasiha, a riƙe musu nasiha da ba da haƙƙi a duk abin da yake wani sha'ani ne, a fara da su wajen da'awa kamar da na ambata da biyafa kafin wasu su, a fifita su wajen kyautatawa. Idan mutum zai ba da sadaka, sadaka ta taɗawuri, to ya ba da ita ga 'yan uwansa na jini fa ta fi lada akan ya ba da ita ga wanda ba 'yan uwansa na jini ba. Shi yasa zaka ga wasu mutane in sun zo ba da zakka suna tambaya, da in baiwa 'yan uwana na jini da in baiwa na nesa, wanne ne yafi? Malamai suna cewa in har waɗannan 'yan uwa naka na jini ba kai kake ci da su ba, ba a cikin kaɓakinka suke cin abinci ba, to za ka iya ba su zakka. To ka fara da su yana da muhimmanci akan waɗanda suke nesa, domin abin da musulunci yake kallo a nan, ya uwa, kar ku ce ana koya mutane son kai. A'a, duk mutum yana ƙarfinsa yana faruwa ne daga cikin gidansu kafin waje. Ku duba ku ga da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da ya zo, me aka fara umartar sa kai da shi wajen da'awa? Ya fara da'awa da wa'azi ga danginsa na jini. Ko wa anzir ashirataka al-aqrabin, haka Allah ya ce masa, ka gargaɗi danginka mafi kusanci. Shi yasa wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan dutsen Safa, Ya tara danginsa, ya kira ina gidan wane, ina gidan wane, ina gidan wane, ina gidan wane, duk sai da suka zo suka haɗu. Sannan ya riƙa musu gargaɗi, ya ce to ku ji tsoron Allah, ku kyautata alaƙar ku da Allah, domin ni ba zan wadatar muku da komai ba a gun Allah. Har sai da ya zo kan yarsa ta cikinsa Fatimatu bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anha wa ardaha, ya zo kanta yake cewa ina Fatima binta Rasulillah, ki ji tsoron Allah, ke ma ki yi abin da Allah zai so ki, domin ni ba zan wadatar da ke komai ba a gun Allah. Kaga wannan ashe ba san kai ba ne. In har a gargaɗi da wa'azi an ce ka fara daga gida, to haka in baka samu ƙarfi ba a gidanka, to in ka fito waje, mutanen waje nan da nan da sauri za su lankwame ka. Da Abu Talib ya tsaya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a matsayinsa na baffansa, kun ga duk da bai karɓi da'awarsa ba, amma Qurayshawa sun kasa taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama saboda a gidansu an karɓe shi, alal aƙalla an kare shi. To duk wanda ya samu kariya a gidansa, ba a samu baraka ba tsakaninsa da ƴan uwansa, to ƙarfi yana nan a gidan, kuma insha Allah ta'ala na waje ba zai samu ƙofar da zai bata wani abu a tsakani ba. Al-Imam al-Qurtubi yana cewa war rahimu allati tusalu ammatan wa khassatan, abinda ake nufi da sadar da zumunci, sadar da zumunci umumi da kuma na musamman. Yace wa muradu bil amma rahimuddin, wato akwai zumunci na addini, wannan shine fassarar da yayi. Sannan zumunci na biyu na musamman shine zumunci wanda yake na jini. Saboda lokaci ba zai isa dukkan wato abubuwan da muka tsara mu kai gare su ba, amma daga cikin zan ambata mana wasu abubuwa sakamako mai kyau na sadar da zumunci. Daga cikin sakamakon da Allah Maɗaukaki ya tsara na sadar da zumunci shine sadar da zumunci sababi ne na yalwar arziki. Allah ya buɗe wa mutum arzikinsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa'a lahu fi ajali falyasil rahimah. Duk mutumin da yake son a buɗaɗa masa arzikinsa, ina mai fama da talauci, in kana son talaucinka ya ragu, arzikinka ya buɗaɗa, to ka sadar da zumunci. Ka riƙa kai ma 'yan uwanka ziyara, 'yan uwanka na jini. Wata gwaggwanka da ka daɗe baka kula ta, na Allah har idi ma baka kula ta, je ka sadar da zumuncinta. Ba lalle ne sai ka kai mata wani abu ba, je ka ka zauna ku gaisa, na zo ne dama in gaishe ki. Kar ku manta mutumin nan da wata rana yana tafiya, Annabi sallallahu alaihi wasallam na ba mu labari, za shi wani ƙauye, sai Allah ya aje mala'ika akan hanyar ƙauyen, sai ya tsaye da shi yake tambayar sa, bawan Allah ina za ka? Sai ce zan je ƙauyen kaza ne wurin wani. Sai ce wannan nan akwai wata alaƙa tsakaninka da shi ne ta jini? Yace babu. Akwai wata baiwa da ya taɓe maka, wata kyauta da ya taɓe maka, za ka je yanzu ka saka masa? Yace a'a babu, zan je ne kawai saboda ina son sa dan Allah. Sai ce to ni mala'ikan Allah ne, Allah ya aiko ni in gaya maka cewa Allah yana son ka saboda wannan aikin da ka aikata. To idan mutum wanda ma ba dan uwansa na jini ba zai samu irin wannan lada, to ina ga dan uwanka na jini? Wani ba ruwansa da ɗan uwansa, wani ga ƙaninsa, ga wansa, ga uwa, ga uba, ba ruwansa da alaka da su. Wannan ba musulunci ba ne. Wajibi a kyautata, wajibi a daidaita alaka ta tsakanin wato ɗan uwa na jini. Wannan yana daga cikin abubuwan da zai faru kamar da dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata, wanda duk yake son Allah madauki buɗe da masa arzikinsa, to ya sadar da zumuncinsa. Abu na biyu kuma, duk mutumin da yake so a tsawaita masa kwana, a tsawaita masa kwana, kamar ya tsawaita masa kwana, ajalinsa maimakon ya mutu yana da shekara 40, Allah ƙara masa 20, ya kai shekara 60 yana rayuwa a duniya. To mai son haka shi ma ya sadar da zumunci, sai Allah ya ƙara masa tsawon kwana. Wannan kuma hakikatan ake yin sa, ba wai magana sai a sa albarka ba. Wasu malamai suna cewa ma'anar wannan shine za a sa masa albarka. A'a, Allah madauki yana da ajali nau'i biyu. Ajalin da ya rubuta a Lauhul Mahfuz, to wannan shi ba a canza shi. Sannan akwai ajalin da yake umartar mala'ika lokacin da za a ciki zai shiga, a in ciki kai ya shiga, za a busa ma ɗan taye rai. In Allah ya aiko mala'ika, kamar da hadisin Abdullahi bin Mas'ud ya tabbatar mana wannan, kun san shi. Idan ya zo za a umarce shi bi arba'i kalimatin, bi katbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyun aw sa'idun. Za a ce a rubuta ajalinsa, shekara nawa zai a duniya, da kuma aikinsa.
Sannan za a tambaye shi da arzikinsa, za a rubuta masa me zai samu a duniya, sannan kuma me ya sakamakonsa na ƙarshe, ɗan wuta ne ko ɗan aljanna. To wurin wannan ajali ɗin, mala'ika in ya zo rubutawa zai tambayi Ubangiji ya ce, ya Allah, wani shekara nawa zan rubuta masa? Sai Allah ya gaya masa abin da yake so. In Allah ya rubuta can a Lauhul Mahfuz shekara 60 zai a duniya, kuma Allah ya sanya sababin cewa wannan mutumin zai zama mai sadar da zumunci, sai ya ce mala'ika ya rubuta masa 40. Sai a rubuta 40. Shi ilimin mala'ika dama bai san Lauhul Mahfuz ba, don haka zai rubuta 40, saboda shi Allah ya san wannan zai zama mai sadar da zumunci. Sakamakon sadar da zumunci sai a umarci a ƙara masa 20, sai a gaya mala'ikan mutuwa, ba yanzu zaka je a 40 ɗin da ka sani ba, bayan shekara 20 zaka je. Wannan shine abin da ake nufi. Amma na Lauhul Mahfuz wanda Allah ya rubuta baya canzawa, haka yake tuntuni. Wannan shine bayanin malamai dai akan wannan. A maganganun suna da yawa dai, ba zai yi mu tuttuke gaba ɗaya ba. A ƙarshe mu tsaya kan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama: laysa alwasilu bil mukafi'i walakin alwasil alladhi idha quti'at rahimuhu wasalaha. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa mai sadar da zumunci ba shine wanda in an sadar da shi shi ma yake sadarwa ba. A'a, mai sadar da zumunci shine wanda in an yanke masa shi yake sadarwa. Mun fahimci wannan darasin babba? Ma'ana kar mutum ya ce ai ni wani ba ruwana da shi, tunda ni ma shi ma ba ruwansa da ni. To wannan ba daidai ba ne. Lokacin da wani ya ce ba ruwansa da kai, to kai ka ƙirƙiri ruwa tsakaninka da shi. Baya kawo ma ziyara, baya kula ka, baya ma waya, ɗauki waya ka buga masa, ba faɗuwa kai ba. Nan ana zancen fa kokawa ne da tsere da ake a gun Allah a samu lada, ba fankama da alfahari ni na fi ƙarfin wane in kula shi tunda ba zai kula ni ba. Ba haka ake yi ba. Allah ba ya son masu irin wannan abu. In ɗan uwanka na jini bai kula ka ba, kai ka kula shi, sai ya zama cewa kai ka fi shi a gun Allah. Waye baya son ya fi wani? To shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ake nufi a nan, cewa wanda ake kira mai sadar da zumunci ba shine wanda in an sadar da zumuncinsa shi ma ya sadar ba, sai wanda yake zuwa maka shi zaka je masa. A'a, wanda in an ki sadar da shi, shi ne yake sadarwa, to wannan shi ne mai sadar da zumunci. Ina fata Allah maɗauki ya samu cikin masu sadar da zumuncin su. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين يا رب العالمين. يا الله muna roƙonka ka taimake mu akan sadar da zumuncin da ke tsakaninmu. Ya Allah, ka haɗa zukatanmu da mu da ƴan uwanmu. Allah, ka haɗa zukatanmu da ƴan uwanmu ammatan wa khassatan, ƴan uwanmu na jini da ƴan uwanmu na addini. Allah, ka samu so junanmu. Dukkan abin da zai haifar da baraka da lalata alaka da kuma nisantar juna da juya wa juna baya da rashin sallama wa juna da rashin ziyartar juna, ya Allah, ka kaɗe wannan sababi. Allah, ka kawo sababin da alakar mu za ta ƙarfafa, son junanmu ya ƙarfafa, ya zama mun samu shiga wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin cewa za mu shiga aljanna cikin aminci. Allah, ka sa mu shiga aljanna cikin aminci. Allah, ka ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa tamu. Allah, ka mana maganin tashin hankula da ke aukuwa. Ya Allah, muna roƙonka duk masu ƙoƙarin kawo mana tashin hankali da damuwa da fashe-fashen nan da bama ya Allah, muna roƙonka kai mana maganin su. Allah, kai ka san su, ka san inda suke tsaruwa, suke taruwa su tsara abin da suke yi. Ya Allah, kai musu, kai maganin su, ka hana su zartar da abin da suke so su zartar. Allah, ka bar mana ƙasar mu ta zauna lafiya. Allah, ta kai taimaki shugabanta wajen yin abin da ke shine daidai. Dukkan abin da zai aikata wa mutane na alheri, Allah, ka taimake shi akai. Allah, ka taimaki kuma jihohinmu, ka taimaki wannan jiha tamu da shugaban wannan jiha tamu. Allah, ka taimake shi akan aikin alheri da dukkan abin da ke shine daidai ga al'umma da tausayin al'umma. Allah, ka dora shi akan turbar daidai. Allah, ka hada zuciyarsa da mutanensa a zauna lafiya. Allah, ka taimaki sauran al'ummar musulmi da shugabanninsu a samu zaman lafiya da kyautatuwar alaka. Allah, ka sa wannan ƙasa tamu ta zauna cikin natsuwa da kwanciyar hankali da ƙaruwar tattalin arziki da bunƙasarsa da kuma dukkan abin da ɗan adam yake so na alheri. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.